Shi yasa ba zai zamo imani guda ɗaya ba ne, kamar yadda wasu ka ce al-iman wahid. To ala ayyi halin da wannan bayani na malam tashji'i ne yayi ma dukkanin ƴan uwa musulmi cewa abin da kai imani daidai ne daga Allah ta hannun manzon shi sallallahu alaihi ka samu wannan shari'a, to kada kai sakaci da shi, ka riƙe shi da kyau, kada kuma ka biye ma jarabawa mutane. Wannan ya maka surutu, wannan ya ɓata ka, wannan ya ce baka iya ba, wannan ya ce a'a ka yi sauri, wannan dole dama za su ce. To me fa'idar karanta tarihi? Dukkanin wanda ka karanta tarihin magabata sun fuskanci irin wannan marhala suka take suka wuce. Mu ɗauko cikin gida sun Shehu Usman bin Fodi, tarihin shi kuna karantawa, kun je da duk suka fuskanci waɗannan matsaloli. Ko mana Abubakar Muhammad Gumi da yake da yi nisa da ku ba, duk sun fuskanci wannan matsala. Me yasa ba su bi ma mutane ba, sai suka tsaya kan abin da suke kai? Yau su suka yi nasara, mutanen kuma suka faɗi. Balle ka koma tarihin saura na duniya, nakalin bayani da malaye mana na Ibn Taymiyyah, ka duba tarihin Ibn Taymiyyah ka ga irin marhaloli da ya ratsa, ko na Muhammad bin Abdul Wahhab, balle can sama ka ɗauko Ahmad bin Hanbal. Sannan wa tilka al-ayyamu ne nudawiluha bainana, irin ranakun da ne ake dawo da su ga mutane. To ni na gode ma Allah, ni ban taɓa nadama wai akan bayanin da na yi ba. Bayanin da na yi dalilan shi sananne ne, abubuwan da muka faɗi sananne ne. Shin an yi ƙarya a ciki? Ba a yi ba a ce an yi, ba a faɗa ba a ce an faɗa? Shine inda ni na fi mai da shi. In kuwa duka gaskiya ne bayanan, to me yasa ka damu kai? Yi ƙoƙari ka samu dalili me yasa ka damu, kamar yadda malami mana bayani. Ka damu saboda kana ganin waɗansu da suka fi ƙarfin su yi laifi an ce sun yi, kuma laifin ya halakar da mutane da yawa. To me babban ka da manya-manyan 'yan ɗariƙun nan, wanda lokacin da aka fara wa'azi wannan ba daidai ba ne, aka ce a'a an zagi shehi wani, an zagi shehi wani, an ɓata malamai, an ɓata wanne. Me babban su shehunan ba su da jama'a ne, ba su da masoya, ba su da mabiya, ba su da kima ne? Amma kai yanzu ka yarda ba su daidai ba ne, kuma sun halakar da da yawan mutane da shekukan nasu suka halakar, ka yarda da wani. Shi yasa kan nasu cewa in ai bayani mana dan kada mutane su gaba da shigewa halaka. To ranakun da sai aka dawo da su gare ka yau kai da dakaturan naka da kuma shegunan naka, su ma gashi sun yi laifi wanda yake na usul, kuma sun halakar da mutane da yawa, kuma ga dalilai ko ta ina ga dalilai, ba ƙarya ba ne, ba ƙarya ba ne, abu ne zahiri ga shi. Har yau ba a daina halaka ba da jawabansu. To wannan daidai ne a yi shi saboda waɗansu lissafe-lissafen mutane? To ba kowa ba ne zai iya bayani, wannan sananne ne. Amma idan wani ya yi bayani, kai mai naka na faɗa da shi, me naka na faɗa da shi? Wannan kusan bayani ne a taƙaice wanda na sha faɗi cewa har yau kuna bi na bashi bayani, saboda da gangan ne shiru in ƙyale in ga dukkanin hankalin masu hankali, in ga mumayyi a cikin da'awan. Domin ma kana Allah li yazara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Wannan dole ne mu gane suwaye mumayyi'a, wanda ƴan noƙewa suna cikin dawa amma da wani dalili, ƴan noƙe-noƙe ne su dama Wane ne wanda suke kanta suke tafiya kan basira? Su waye ma gaba ɗaya na ƙarya? Ɗaya kenan. Na biyu, shin akwai dalili ga masu itirajin wannan magana? Shi ya sa muke shiru duka a tattara mu dalilansu. Idan duk an gama, ina nan akan makana, insha Allah zan fito in bayani dalla dalla da dalilai wanda ba ni na rubuta su ba. Gidan kowa cikin su akwai littafi, ga bayani faro-faro, an gaya mana usul. To yanzu mu ɗauki usul ɗin nan mu kwance shi ga rayuwarmu yau da muke ciki yau yau ɗin nan, ya zai hau? Dan wasu sun ce wai su suna gani ana ta kalilanci da wani malami. Za mu kawo malamai gwargwadon yadda lokaci da izinin Allah za mu samu, don inda lokaci zai ba mu dama sai a kai gari ya waye ma ba a gama kawo malamai daban-daban ba, saboda duk malaman suna ya wuce suke magana ƙa'ida ɗaya. Malamin da suke magana wai an yi ta kalidanci da shi, in mun karanta nashi sai mu ajiye gefe, sai mu ce kuma kudurta babu shi a duniya, uwar shi ba ta haife shi. Mu koma ga adilla kawai, sai mu ɗauko wani malamin daban wanda ba shi ba na sunna, sai mu karanta shi ƙa'idar da ya bayani akan wannan babin, sai kuma mu kwanci abin mu sa shi a rayuwar yau, sai mu ƙara ajiye shi, sai mu ɗauko wani littafin daban na wani malamin na daban shi ma na sunna da ya magana akan wannan babin, shi ma mu ji me ya ce, mu ɗauko wannan ƙa'idar mu sa shi a rayuwar mu ajiye shi, mu ɗauko wani daban, har ku gaskata cewa ba gaskiya suka faɗa ba, wai an yi ta ƙalidanci ga wani malami a Saudiya. Ba abun faɗi. Don ka san gaskiyan ba ma abun faɗin, shi ya sa wani daga cikin su wai ya fito wai yana Allah ya sai ka ce ‘yan mata ana maganin ilimi ne ba. Hal indakum min ilmi sai ku ne fatukhrujuhu lana, amma babu sai mene in yattabi'una illa adh-dhann. Zannu ba zai yi daidai ba. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Tunda ba ku da dalili, to ba ku da magana mana, ba sai ku ci Allah isa ba. Allah isa kuma a kanka za ta tsaya, saboda kun ɓoye mutane gaskiya shekara da shekaru, kun ƙi gaya musu dalili. Me yasa kuke ɓoye? Kun je kun yi karatu wurin malamai su ka kun dawo kun ha'ince su, don haka kanka Allah ya za ta ƙare. Ka ji tsoron Allah, ka fito ka gaya wa mutane gaskiya, ka mance da taron jama'a. Jama'an ka sun kai na Abul Hasan al-Ash'ari ko kwata sun kai kwatan na Abul Hasan al-Ash'ari? Imamancinka da makanuwanka ilimi ya kai na Abul Hasan al-Ash'ari? Amma haka ya fito ya huɗu ban juma'a ya gaya wa mutane shekara 40 yana koya musu halaka. Yau ya gane ba daidai ba ne. Jama'a ku shaida na batta. Mutanen shi suka ce yana da taɓin hankali, amma shi ya san ba taɓin hankali ba ne. Yi haƙuri, ya ce ya batta, ya koma ya haɗa kanshi da mutanen kirki, salafawan gaskiya, ɗaliban su Ahmad bin Hanbal, irin su Barbahari, kuma ya rubutu ya gaya ma duniya yanzu fa ga abin da nake kai, waɗancan jama'an ba ni tare da su. Wannan ya ɗaga darajar Abul Hasan Ash'ari. Amma kai maimakon ka yi haka, wasu ka ƙare da Allah ya. To wannan ai duk mai hankali ma ya san wannan ba harkar malanta ba ne, ba harkar malanta ba ne. Ai harkar malanta harkar hujja ne ko? Allah ya ce, annabi ya ce, to kai ba ka da shi. Sai shawarwari kamar yadda malam ya bayani. In dan ta shawara ne, akwai tsofaffi, sai mu je mu zauna gaban su.
Mun su ba mu shawarar da kai baka ma iya ba za ka iya ba mu irin ta ba. To amma matsalar ilimi matsala ce ta hujja, ba matsalar shawara ba ce. Shawarar ma ta shigo cikin ilimi, to sai a ce wannan shawara ce mai kyau, amma shawarar da za ta kishiyanci ilimi, wannan ba shawara ba. Wai ina wannan bayani ne domin jama'a su fahimci ita gaskiya guda ɗaya ce, ko mu hau ko Allah ya sa wasu su hau. Haka ya gaya mana Qur'ani, wannan alƙawari ne na Allah. In mu Allah ya yi amfani da mu fa shi muke fata Allah ya amfani da mu wurin tabbatar da ita. Amma idan mun kasa, mun gaza fa, alƙawarin Allah shine zai kawar da mu gefe, ya kawo waɗanda suke la ya kafuna fillahi lawmata la'im. Kuma sun la yakunu amsal. Ba su tsoron zargi, sannan ba za su zama kaman ku ba, su sai su. Dan haka mu mi haƙuri mu ci gaba da tafiya akan wannan hanya, domin Allah shine shaida, ba mu da wata manufa na isƙaƙin darajar wani ko ɓata wani ko mai sharri ko mai ƙarya ko ƙage ko wani abu. Manufanmu shine mu amsa tambayar da aka yi mana da sunan amanan ilimi, dole ne a faɗi ta. Shi mai tambayan abin da ya faɗa kenan, ko mai tambayan ba jahili ba ne, domin shi ma ya fi jami'atul islamiyya. Dan haka yana mahallin sani, kuma la yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja, baya halatta a koya bayani a lokacin buƙata. In ma da na mishi abin da aka saba in yi dodorudo a rarrufa a ki faɗi, Allah zai kawo wanda zai faɗa kuma sai sun ce na ci amana. An ce mini amanan ilimi in gaya musu wani salfa ne ku, to wani zai zo ya gaya musu gaskiyar abu. Ƙa'ida ɗaya ne, duk wanda ya saba ma asali ɗaya daga cikin asali na da'awar salafiyya, wannan ba a ce mai salafi. Malaman salafawa su suka faɗi wannan. To ku ina na ku ƙa'ida, da wace ƙa'ida kuke yi? Wannan ba ƙa'ida ɗaya ya saba ba, ba biyu ya saba ba, ba uku ya saba ba. Don haka ba mu muke yanke hukunci ba, a miƙa ma malamai za su yanke, amma mu muna kan wannan ƙa'ida na cewa duk wanda ya saba ma ƙa'ida ta asalin da'awar sunna ba a ce mai yana cikin ta. To amma saboda darajar wani a idon mutane baka isa ka faɗi ba saboda darajar wani. Shi yasa malam ya buɗe jawabin shi da wani hadisi wanda yake ya ishe mu ishara. Haiban mutane ya hana kawai faɗin gaskiya. Ba a samun mutumin wanda Allah madaukakin sarki yake so ya isar da saƙon shi yana da wannan siffa, ba yiwuwa. Wasu tsoro ya kama su, wai sun fito suna cewa su sun barantar da kansu. Da kai da ba ka da awa tana nan, da shi da ba shi da awa tana nan, dama tun tana nan.
Da duk ba mu kuma tana nan.
Yaddan shi ko rashin yaddan shi bai canza da'awa, amma hujja ne. Shi yasa in ma aka saurari jawabin shi tun farko har ƙarshe, babu dalili ko ɗaya sai kwakwalwar shi. Kwakwalwar shi ba ta canza sako. Da yana duniya da zai duniya, saƙon salafiya na nan yadda take. Shi yasa ne nake ganin ƴan uwa su natsu akan abin da suke kai, su karanta littafai na asali wanda malamai na aƙida suka rubuta tun asali, irin wanda kuke yi ko wanda yanzu haka kuke yi na Sharhu Sunna Barbahari da kuma na Lalaka'i da ire-iren waɗannan malamai na asali wanda sun ga bidiyoyi suka zauna suka yi rubutu akan a toshe bidiyoyin nan a nuna wa mutane daidai. Wannan karatu shi zai wayar da kanku ku gane menene da'awar gaskiya. Sai daga kana nan unguwar ka tashi ka tafi wata ƙasa ko cikin Afirka ko wajen Afirka, sai ka haɗu da ɗan uwanka, ba ku taɓa ganin juna ba, ku da labarin juna, amma a kan asali ɗaya kuke tafiya. Maganar ka tashi tashi taka, sai ku kuna magana iri ɗaya. Shi yasa na sha ba ku labari, Daɗewa wani cikin.